Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana nuna ma ba ta wani son ka yanzu. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu, duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta, ita kuma tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. In dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, son aure kake mata, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi shi domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, sannan kuma za ka nemo icen lalle. Yauwa, za ka samo itacen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan sai ka zo sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda. Amma da icen lalle ake rubutawa. To za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu. To za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta Sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, sai ka tashi, sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala nan, to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa fadainahu bi zubhin azim. Da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka janyo min ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka janyo min hankalinta kaina." To sai ka yi wuridin wa fadainahu bi zubhin azim 1111. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa, sai ka toni rami, sai ka binne ta. To wannan sirrin in dai ka yi shi a kan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Kuma in ka san ba auren yarinya za ka yi, to kar ka ɓata wa kanka lokaci, kar ma ka ba wa kanka wahala, domin in ka yi ma ba zai ma amfani ba in sha Allahu.